Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa nan gaba a yau ne ake sa ran shugaban Rasha Vladimir Putin zai isa Koriya ta Arewa a daidai lokacin da sojojin ƙasar suka tsallaka Koriya ta Kudu. A gefe guda kuma ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce ya kamata ƙasashen ƙungiyar su fara tunanin ƙaƙabawa China takunkumin karya tattalin arziki saboda taimakon da take bawa Rasha a yakinta da Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa nan gaba a yau ne ake sa ran shugaban Rasha Vladimir Putin zai isa Koriya ta Arewa a daidai lokacin da sojojin ƙasar suka tsallaka Koriya ta Kudu. A gefe guda kuma ƙungiyar tsaro ta NATO ta ce ya kamata ƙasashen ƙungiyar su fara tunanin ƙaƙabawa China takunkumin karya tattalin arziki saboda taimakon da take bawa Rasha a yakinta da Ukraine. Majalisar Dattijan Najeriya kuwa wato ta soki lamirin wasu jihohin ƙasar ne akan yadda suka gaza yin shiri mai kyau akan wato aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya.
Inda aka ajiye mutane ya yi cunkoso ƙwarai da gaske. In ya yi la'akari da kuɗin da mahajjata suka biya, ya kamata da an ba su wuri da ya fi abin da aka ba su. Ban ɗaki sai ka ga dogon layi, wani su suna cikin wani irin hali, abin da ya ba daɗi.
To za ku ji ƙarin bayani. Har yau a Najeriya za mu je Sokoto birnin Shehu, inda ake gudanar da wata al'ada ta gashin bankararren rago da ake kira tareni.
Ko kana bako kan ratso za ka wuce, kana gane an yi layya cikin Sokoto, kana ganin taruna ko ina, sannan abin na baka sha'awa ko da baka ci ba, sannan kana jin kamshi ya buga maka hanci.
To da farko sai a gyara zama don shan labaran duniya. Ni ne Imam Saleh. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya yi alkawarin bawa Koriya ta Arewa cikakken goyon baya gabanin ziyarar da zai kai Pyongyang, wato babban birnin ƙasar, yau ɗin nan. A cikin wata wasiƙa da kafar watsa labaran Koriya ta Arewa ta wallafa, Mr. Putin ya ce zai gina tsarin kasuwanci da tsaro da ƙasashen yamma ba su da ikon cewa komai a kan shi.
It is very worrying to the West. The real concern here for the U.S. and for South Korea, where I am, is the effect this is going to have.
Wakiliyar BBC ta ce wannan wani babban abin damuwa ne ga ƙasashen yamma, musamman ma Amurka, da abin damuwarta da ita da Koriya ta Kudu shine tasirin hakan ga Koriya ta Kudun da kuma yankin baki ɗaya. Dama kuma Amurka ta jima tana bayyana damuwarta akan yadda Koriya ta Arewan ke taimakawa Rasha da makamai a yakinta da Ukraine. Sojojin Koriya ta Kudu sun ce sama da dakaru 20 ne daga Koriya ta Arewa suka tsallaka kan iyakarta a safiyar Talata. Nan take suka ja baya bayan da sojojin Koriya ta Kudun suka yi harbin gargaɗi. Seoul ta ce Koriya ta Arewa na aika dakaru masu yawa zuwa yankin domin kawar da ciyayi da kuma mamaye wato da kuma sanya nakiya. An samu faruwar irin wannan al'amari a farkon wannan watan ma. Shugaban ƙungiyar tsaro ta NATO ya ce kamata ya ƙasashe mambobin ƙungiyar su fara tunanin ƙaƙabawa China takunkumin karya tattalin arziki saboda taimakon da take bawa Rasha a yakinta da Ukraine. Jens Stoltenberg na magana ne da BBC a birnin Washington. Ya zargi Beijing da taimakawa Rasha a yaƙin Ukraine ta hanyar basu bayanai da kuma fasahohin kera makamai. Tun da farko Mr. Stoltenberg ya ba da sanarwar karuwar mambobin ƙungiyar ta NATO da ke da aniyar taimakawa domin cimma wata muhimmiyar manufa ta ƙara yawan kuɗaɗen tsaro ga ƙungiyar. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ya tafka gagarumar barna a ƙasar Ecuador, inda ƙasashe wato inda al'amarin ya kashe akalla mutane shida. Ambaliyar ruwa da zabtarewar ƙasa sun lalata tituna da gadoji da gidaje a Quito, babban birnin ƙasar, da kuma larduna da dama.
The worst landslides happened in the central town of Baños de Agua Santa.
Wakilin BBC ya ce zabtarewar ƙasa mafi muni ta faru ne a tsakiyar garin Baños de Agua Santa, inda ɗimbin 'yan kwana-kwana da masu aikin sa kai ke neman waɗanda ake tunanin sun tsira. An kwashe sama da mutane 200 a wurin zuwa wasu matsugunai na wucin gadi da aka tanada. Ana ƙara nuna damuwa game da zuwan wani sabon yanayi da tuni aka fara kira La Nina, da zai zo da ƙaruwar tsananin sanyi da kuma ruwan sama mai ƙarfin gaske a ƙasashen yankunan arewaci da kuma kudancin Amurka. Wata kotu a Thailand ta kama tsohon firaministan ƙasar Thaksin Shinawatra da laifin cin mutuncin masarauta. Shaidun da aka gabatar wa kotu sun nuna ya yi kasassaɓar sakin bakin ne a wata hira da ya yi kusan shekaru 10 da suka gabata a lokacin da yake gudun hijira. Sai dai Mr. Thaksin ya musanta zarge-zargen kuma ya dage cewa shi mai biyayya ne ga masarauta. An ɗaure hamshakin attajirin ne a gidan yari bisa laifin cin hanci da rashawa, jim kaɗan bayan ya koma ƙasar Thailand a bara, amma an rage masa hukuncin da aka yanke masa. Fitaccen mai goyon bayan gwamnati mai ci ne, ko da yake har yanzu yana da magauta a rundunar sojin masarautar ƙasar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan da aka sha labaran duniya, yanzu kuma sai a gyara zama inda za mu je ga rahotanni, inda kamar yadda watakila aka ji a labaran, shugaban Rasha Vladimir Putin ya yaba wa Koriya ta Arewa kan goyon bayan da take ba wa ƙasarsa a yaƙin da take yi da Ukraine. Yana magana ne gabanin ziyararsa ta farko da zai kai ƙasar cikin shekaru 20 yau ɗin nan. Babbar manufar ita ce bunƙasa dangantaka tsakanin ƙasashen da ke da makamin nukiliya da kuma samar da wani tartibin tsarin kasuwanci da ba ruwan shi da sanya bakin ƙasashen Turai. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ana sa ran Vladimir Putin zai isa Koriya ta Arewa yau Talata, inda a shekarar da ta gabata shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya kai makamanciyar ziyarar Rasha. Sai dai Amurka ta nuna damuwarta dangane da zurfin ƙarfin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Ta ce tana cikin matsananciyar damuwa kan yadda Koriya ta Arewa ke baiwa Moscow makaman da take yaƙi da Ukraine. Sai dai ƙasashen biyu sun musanta musayar makamai da juna, inda musayar makaman ya ci karo da yarjejeniyar Majalisar Tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Duk da haka, Amurka ta nanata zargin cewar Koriya ta Arewa na baiwa Rasha makami mai linzami da dubban kwantenoni na harsasai don amfani da shi a yaƙin da take yi da Ukraine. Wata tsohuwar ma'aikaciyar CIA kuma 'yar Koriya ta Arewa, Soo Kim, ta ce akwai dalilai masu ƙarfi da ya sa Amurka ta damu da wannan ƙawance.
We are concerned about proliferation.
Mun damu da ƙaruwar dangantaka tsakanin ƙasashen biyu, kuma mun damu da rashin kwanciyar hankali da ake fuskanta a yankin. Ba wai iya gabashin Turai ba, har yankin Asiya, inda hakan ka iya zama barazana ga yankin. Kacokan dai wannan ziyara abu ne da dole ya zame wa Amurka da sauran ƙasashen da ke yankin na Asiya barazana. Wannan dai shine taro na uku tsakanin Vladimir Putin da Kim Jong-un. Na farko dai shine wanda suka yi shi a cikin watan Afrilun shekara ta 2019. Ana tsaka da haka kuma, zaman doya da manja na ci gaba da karuwa tsakanin Koriya ta Arewa da makociyarta Koriya ta Kudu, inda ta ce sama da sojojin Koriya ta Arewa 20 ne suka tsallake iyakar da ke tsakanin ƙasashen biyu a safiyar ranar Talata. Ta ce cikin hanzari suka koma iyakar ƙasar tasu bayan da sojojin Koriya ta Kudun suka yi harbin gargaɗi.
To a gaida Khalifa Shehu Dokaji da wannan rahoto da ya haɗa mana. To Majalisar Dattawan Najeriya kuwa ta soki lamirin wasu jihohin ƙasar ne akan yadda suka gaza yin shiri mai kyau a aikin hajjin bana a Saudiya. Kwamitin Majalisar Dattawan da ke kula da aikin hajjin bana ya ce ya zagaya domin gani da idonsa kan irin ƙalubalen da mahajjatan Najeriya suka fuskanta, musamman ma a Mina da kuma Arfa. Shugaban kwamitin, Sanata Ali Ndume, ya ce sun damu matuƙa game da rashin kyakkyawan makwancin mahajjata a Mina, lamarin da ya haddasa cunkoso da takura duk da maƙudan kuɗin da mahajjatan suka kashe. A hirarsa da Haruna Ibrahim Kakangi, ya ce za su ɗauki mataki idan sun dawo, amma ya fara ne da yin bayani akan matsalolin da suka tarar.
Babban matsala shine cunkoso, wato inda aka ajiye mutane cunkoso ya yawa, ya jefa mahajjata a cikin mawuyacin hali. Wato sansanin da aka ba su akwai matsi, a mutane an kwantar da su wato a matse, katifan da aka sa don mahajjata su dan fake a wurin Ya yi cunkoso ƙwarai da gaske in an yi la'akari da kuɗin da mahajjata suka biya, ya kamata da an ba su wuri da ya fi abin da aka ba su.
To kamar me ya jawo hakan?
An samu tangarɗa ne nake gani a shiri ɗin, don gaskiya katifa ma wanda aka ba mahajjata su yi amfani da shi, ni ban taɓa ganin irin wancan katifa ba, ya yi kaɗan, bai kai irin wanda ake ba ko yaran makaranta ba. Ɗaya dai ma mai jiki ne ba zai iya kwanta akan guda ɗaya ɗin kawai ba. Kuma a wajen zagawa wajen ban ɗaki, tunda akwai cunkoso, sai ka ga dogon layi, wani su suna cikin wani irin hali abin da ya ba daɗi.
Kenan hukumar kula da aikin hajji ta Najeriya ba ta yi tsarin da ya kamata ba?
Eh, mahajjata, hukumar mahajjata sun ya nasu, don su suke da hakkin su bayar da wuraren zama kamar a Madina, amma shirin kamar ciyarwa da sauransu a hakkin jiha-jiha ne, shi yasa an samu bambanci a wayansu jihohin. Alal misali kamar na Borno wanda na zaga wurin, shi gwamnan tun da ya tafi sun yi tanadin an tabbatar cewa akwai isasshen inda mahajjata za su tsuguna a nan Mina. To amma wayansu jihohin gaskiya an samu matsala, musamman cunkoso ga zafi.
To kamar ku yanzu da kuka je a matsayin ku na 'yan wannan kwamiti da kuka sa ido kan yadda lamarin ya faru, ko kun tuntuɓi ita hukumar aikin hajji ta Najeriya domin jin bahasinta kan ya aka yi haka ya faru?
Eh, mun tuntube su, ni muna tare da ciyaman mana masa magana cewa me yasa aka yi haka din. To ya nuna mana akan cewa na farko shirye-shiryen da aka yi, kasan don matsalan ƙarin kuɗin da aka samu da sauransu da kuma shigan kuɗi a wajensu ya ɗan ba su matsala na farko kenan. Na biyu kuma shirin da jihohi suka yi, don akwai wato inda su jihohi suke da haki, akwai inda kuma NAHCON ɗin suke da haki. To wannan ɗin ya bambanta, shi yasa ya kawo bambanci cikin shirye-shiryen da suka yi. Gaskiya shine muke ta ƙoƙarin dubawa, kuma in mun koma za mu sake kiran wato NAHCON da kuma wayansu jihohi ne mu nuna musu irin matsalolin da muka gano.
Za ku yi ma hukumomin alhazai na jihohi magana ne koko ya kuke sa ran za ku biyo ma al'amarin?
Eh, za mu yi magana da hukuma masu duba aikin mahajjata ɗin NAHCON kenan, don kuma mu kira mitin a tsakanin na jihohi a tabbatar da cewa an samu solution na wannan problem, don gaskiya ba za a ci gaba da haka ba, mutane ma sun sha wahala, musamman kamar yadda na ce maka a Mina. Kuma akwai korafi da aka samu akan ciyarwa a Makka. A Madina dai alhamdulillah mun je mun duba can ɗin ba laifi, kuma NAHCON suka yi making arrangement wanda dai abinci da wurin kwanciya yana da kyau.
Sanata Muhammad Ali Ndume kenan, dan majalisar dattawan Najeriya. To har yanzu dai a Najeriya, wani rahoto da kamfanin Beacon Consulting da ke nazarin tsaro a Afirka ta Yamma da kuma yankin Sahel ya fitar ya nuna cewa a watan Mayun da ya gabata an samu karuwar satar mutane domin neman kuɗin fansa a Najeriya idan aka kwatanta da Afrilun wannan shekara.
An samu mutum 1,090 wanda suka rasu a watan Mayu. Da muka diba satan jama'a don karɓan kuɗin fansa, sai muka ga cewa daga 311 da aka samu a watan 4, watan Afrilu, ya karu har zuwa 1,128. Ne ya rubanya kusan sau uku. To kaga kenan in dai kai amfani da tsakanin wata zuwa wata, matakan da ake ɗauka don ƙoƙarin rage satan jama'a don karɓan kuɗin fansa bai yi wani tasiri ba.
To sai a biyo mu a shirinmu na hantsi don jin ƙarin bayani, amma yanzu ga wannan sanarwa.
Sashen Hausa na BBC ya buɗe gasar rubutattun gajeru kuma ƙagaggun labarai ta mata zalla, wato Hikayata.
Gasar, wadda ita ce karo na tara a jere, za ta yi maraba da gajeru kuma ƙagaggun labarai da aka rubuta da dukkanin ƙa'idojin harshen Hausa.
Domin shiga gasar za ku iya karanta cikakkun ƙa'idoji da dokar tsare sirrin bayananku a shafinmu na bbchausa.com.
Za dai ku aiko da labarin naku da bai gaza kalmomi 1,000 ba, Sannan bai wuce kalmomi 1,500 ba ta tsarin Microsoft Word ko kuma PDF.
Tuni dai aka buɗe wannan gasa da misalin ƙarfe 12:01 agogon GMT na ranar 15 ga watan Yunin 2024. Sannan kuma za a rufe gasar da misalin ƙarfe 11:59 agogon GMT na ranar 24 ga watan Agustan 2024.
Akwai kyautar kuɗi da shaidar karramawa ga waɗanda suka yi na ɗaya da na biyu da na uku.
Kada dai a manta cewa gasar ta mata ce zalla, kuma duk wanda za ta shiga gasar dole ne ta kai shekara 18 da haihuwa, sannan kada shekarun su wuce 35.
Za a sanar da waɗanda suka yi nasara a yayin bikin karramawa a Abuja a watan Nuwamba.
Za ku iya ziyartar shafinmu na bbchausa.com domin samun cikakken bayani dangane da yadda za a shiga gasar.
Da fatan ba za ku bari a yi ba ku ba.
To sai mu ce Allah ya baiwa mai rabo sa'a. A Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 16, haka abin yake a jamhuriyar Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. To tun farkon shirin kun ji cewa nan gaba yau ne ake sa ran shugaba Putin na Rasha zai isa Koriya ta Arewa a daidai lokacin da sojojin ƙasar suka tsallaka Koriya ta Kudu. To madalla, a jamhuriyar Nijar ko ƙungiyar kare haƙƙin 'yan jarida ta ƙasar RJDH ta bayyana matuƙar damuwarta akan yadda gwamnatin soja ta yi gyara akan dokar da ta shafi aikata laifuka ta intanet, wadda ta tanadi hukunci mai tsanani kan laifukan ɓatanci da cin mutunci da aka yi ta hanyar. Kungiyar dai ta bayyana wannan gyaran huska da babban koma baya ga 'yancin 'yan jarida da bayyana ra'ayoyin jama'a, kuma ƙungiyar ta ce hakan na iya haifar da fargabar cin zarafin 'yan jarida a Nijar ɗin. Ga rahoton Cimaila Yusufu.
A cikin wata sanarwa ta manema labarai da ƙungiyar ta 'yan jarida ta ƙasa da ke kula da haƙƙin ɗan adam RGDH ta fitar ne, da ya kakkausar suka biyo bayan gyare-gyaren da aka yi wa dokar da ta shafi aikata laifuka ta yanar gizo a Nijar na maido da hukuncin ɗauri a gidan yari. Sanarwar na mai tabbatar da cewa wannan tabbatacciyar koma baya ce ga 'yancin aikin jarida. RGDH ta yi kira ga a sake nazari kan wannan doka don daidaita 'yancin faɗa albarkacin baki da kare haƙƙin ɗan adam. Ga ƙungiyar ta RGDH, koma bayan ba wai ga 'yancin 'yan jarida ba kaɗai, hatta 'yancin faɗin albarkacin baki da aka tanadar cikin dokokin da ya yarjejeniyoyin ƙasa da ƙasa ma ya shafa. Kungiyar ta kuma ƙara da cewa in a baya ƙasar ta zaɓi daina hukunta laifukan da manema labarai ke yi yayin da suke gudanar da aikinsu, ba don komi ba ne sai don gudun kada a tsare 'yan jarida da kuma sakar masu mara don su yi aikin su ba tare da wata tsangwama ba. Sanarwar ta ce sake dawo da hukuncin ɗaurin zai iya ingiza 'yan jarida su kasa ba da wasu labarai saboda tsoron fadawa cikin wannan doka mai tsauri. Tun lokacin da aka fara aiwatar da dokar da ta hana aikata laifuka ta yanar gizo, an riga an gurfanar da 'yan jarida da dama a gaban kuliya tare da yanke masu hukunci kan buga labarai ta yanar gizo ko kuma sun watsa labaran da suka shako daga wasu kafafen yada labarai. RGDH na fargabar cewa wannan yanayin zai karu tare da sabbin tanade-tanade. Sanarwar ta RGDH ta kuma ci gaba tana cewa sabuwar dokar za ta yi mummunan tasiri akan ayyukan 'yan jarida a Nijar, duk da cewa yawancin kafofin watsa labarai na yanar gizo da suka hada da TV da jaridu da kuma mutanen da ke fitar da labaran da ba a son ji suna yin hakan ne daga ƙasashen waje. Daga ƙarshe, in ji sanarwar, a cikin wannan yanayin RGDH ta buƙaci sake duba wannan doka da shugaban majalisar mulkin sojin ƙasar ta CNSP Janar Abdurrahman Tchiani ya samu hannu don tabbatar da ingancin faɗin albarkacin baki da ra'ayi ga 'yan jarida tare da mutunta mutuncin ɗan adam da buƙatun tsaro, tare kuma da yin kira ga manema labaran da su mutunta dokoki da sanin makama aiki. Sannan kuma ta kira ga 'yan ƙasa da su yi amfani da shafukan sada zumunta cikin aminci don kiyaye zaman lahiya da haɗin kan 'yan ƙasa.
To a gaida Cimaila Yusufu da wannan rahoto da ta haɗa mana. To da muka sake komawa Najeriya, tare wata al'adar gasa nama ce da ta fita daban da yadda ake yi kusan ko'ina a ƙasar Hausa. A duk shekara lokacin sallar layya, Sokotawa na amfani da wannan hanya wajen gasa naman layyarsu, inda ake feɗe dabbar a bankare ta tare da gasawa sukutan ba tare da cire komai a jikinta ba idan banda kayan ciki, wanda akan ajiye sai ya kwana kafin a rabawa mabukata da waɗanda rabansu ya tsaga. Zubairu Ahmad ya duba mana yadda Sokotawan ke wannan al'ada, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga birnin Sokoton.
A ranar sallah bayan an sauko daga Idi, a bisa al'adar addinin Musulunci, liman kan fara yanka dabbar su ta layya kafin sauran jama'a su bi sahu. A ƙasar Hausa akwai al'adu daban-daban na sarrafa naman layya. Wasu ɗanye sukan raba mabukata, yayin da wasu kan dafa ko soya naman kafin su raba wa jama'a. Amma a jihar Sokoto da ke arewa maso yammacin Najeriya, wani al'ada ta sha bamban. Bayan yanka dabbar layya tare da fedewa don fitar da kayan cikin gaba ɗaya, akan buɗe dabbar da aka yanka a tsaga kirjinta a wanke shi sarai, a saka masa itatuwan da za su bankare shi kamar dagici, sannan a rataye kowane rago akan wani babban sanda da aka kafe a ƙasa a tsari irin na hannun riga a dai kamar da'ira, sai a saka guma-guma ya tsakiya a kunna wuta. Za a ci gaba da juyawa sannu a hankali, zafin harshen wuta da garwashi za su gasa naman har zuwa lokacin da aka tabbatar da gaban ya gasu, sannan a juya bayan kowane rago domin ya sha wuta. Wannan irin gashi shi ake kira tareni, kuma al'ada ce da ta keɓanta ga yankin Sokoto da kewaye kamar Zamfara da Kebbi da wasu sassan jamhuriyar Nijar. Idan an gasa naman ba a ranar ake cin sa ba, akan ajiye shi ne sai ya kwana ɗaya sannan a raba mabukata da dangi da duk wanda rabonsa ya tsaga. Amma sauran kayan cikin dabbobin tun a ranar sallah ake soya su, sai dai wannan aikin mata ne a gida. To ko daga ina al'adar tareni ta samu asali? Ga abin da Malam Idris Muhammad da natar yana raba naman tareni da aka gasa ke cewa.
Abin ya samo asali daga kakanni. Abin da ya sa ko da muka tashi haka muka ga ana yi, kuma duk jihohin da ka sani na Najeriya ba inda adda a yi koyar layya irin Sokoto. Domin ko ba kwai faɗo Sokoto ya taho tare ni na ga wuta ana dama ɗebo mai rebu ya sa baka. Saɓanin wanda Kanawa ka yi, su ɗauki nama ɗanye su ruga cikin gida su ba mata a ci gaba da cewa niya da shi da yara da komi da komi. In ba ko zo bai ko gane an yi layya ga gari. Saɓanin Sokoto, duk da ka shigo Sokoto, duk ko kana ba ko ka ratso za ka wuce kana gane an yi layya cikin Sokoto, kana ganin taruna ko ina, sannan abin na baka shawa ko da baka ci ba, sannan kana jin kamshi ya buga maka hanci, ko shi abin yake mana ko shi ma kana samun lada gare shi.
To baya gare shi kamar akwai kayan ciki da ake cirewa a sarrafa. Me ake yi da kayan cikin dabbar da aka cire?
Masha Allahu, mata ake kai ma su sarrafar da su saboda kaiwa ga naman layya maza, domin idan aka kai ma mata su ranar da aka kai su ran nan ana samun su a ɗan rage wasu abubuwa, wasu matsaloli na kwaɗayi hakan ga. Sannan su tare ni ana iya bari ne har gobe, da ma shi al'adar sai gobe ta don tsakar dare ma aka gama gashi ne.
Yanzu kai gaban ka na ga naman da an gasa shi wanda yake na tare ni ne. Kamar kai har yanzu kana riƙe da wannan tsohuwar al'ada da ka gada, ko kuma ka shigo tsarin zamani kana iya sarrafa ɗanyen tun kawo maka shi?
Masha Allah. Dama Sokoto mu ba mu sake al'ada da mun ka isa game da layya, yana da waya a sake ta gaskiya, sannan in mun ka sake ta ba mu san wadda za mu kama ba, domin duk wadda za mu kamo wa wadda ta mu ta hita na, don haka ba mu kamo ta.
Idan ku yanke dabbar layyar ku aka gyara ta ana so a gasa ta a matsayin tare ne, suwa kuke ba wannan aiki, mahota ne ko kuma akwai waɗanda ke yi da kansu?
Masha Allah, dama akwai lebarori da yasa su yawon suke nan na wannan aikin rumji na, amma kuma lebarori na dama su suna wannan yawon don ɗaya wannan aikin gashi da hiɗa da komi da komi su kai.
Kuma kusan su kai ba wani wanda ke kama musu aiki?
Masha Allah, akwai in mutum ya sa ra'ayi ne yana aika kama musu komai abu na aika kama musu, ɗayan masu mulayyan ma suna aika kama musu in sun haga dama.
A bisa al'ada mahota ne ke wannan aiki, to sai dai zamani ya zo da mutane da dama da ba mahota ba sukan tsunduma ciki. Ba ma gashi irin na tare ni ba, yanzu fe da dabba ma a ranar layya zaka ga kusan kowa zai gwada tasa hikima. Wannan kan kai ga kuje fatar dabbar da aka fede aka bayar sadaka, ya sa ko dai ta lalace ga mai saye ko farashin ta ya faɗi. Abdullahi Lawal ya bayyana yadda muhimmancin al'adar gasa tare ni take a matsayin wani tsarin riƙe zumunta.
Sannan muna yin tana saboda waɗanda an makwabta da yaran shiya, kowa shi taho tun nan ya ga layya kowa. In kana da ɗan uwa, in ka yi da kai da kai shi ɗan uwan naka da iyali ne, wannan tarihin naka don nasu na babu mai ganiya, saboda tohin asiri shine sa aka tahowa a yi wuri guda, wanda abba ko ya taho bai gane wanda ya layya da wanda bai yi ba. Shi a muhimmancin wannan.
Kamar yanzu kenan da na ga mutane sun zagaye wannan kina akwai yan uwa da abokan arziki da makwabta nan kenan.
Yanzu cikin waɗanda sun ka zagaye wurin baka caga mai tari ne. Shi an muhimmancin abin rufa mu juna asiri. Mu ga al'adar mu ta Sokoto ba dole na sai kayi ba, in ka taho nan ka zanna kana da iko ne kamar wanda kowa ke da iko ne.
Da yake na ga raguna daban-daban nan, akwai manya akwai ƙanana. Shin ya kowa zai iya gane nashi bayan ƙara gashi?
Ai abu mai sauƙi na da an yi ramin ko wani rami in an ka gina mai rago shi zai sa a gina mai ko ya gina ko ɗane ya gina mai icce ne na kafawa ya san shi, kaga ko shi wannan wata shaida ta. Sannan in sun yawa wannan ɗaura wani ɗan kyalle ko wata alama ga rago ne a ce wanga na wani na, amma ba ko cika ɗaura kyallen ba saboda ka wani ya to ga akwai bambanci. An yi amfani da iccen nan na kahi, kowa na da wanga ya sa na dogon yaro, wanga ya sa na wata kala, wani zai tsaye da ɗanai, wani ƙane nai, wani kuma in yana da iko zai ɗauko wani ya biya shi ya sa mai madadi ne. Amma dai rindawa da sun gyara nama aikin su ya ƙare, wannan aiki na masu nama na kawai.
Kamar na lura ma wasu suna feɗe dabban nan gashi wasu sun fasa fata. Wannan yana nuna kenan ba dole sai rundawa ke wannan, kamar wani na ga yana fasa fatan laye da yake feɗewa yanzu haka.
Na ba dole na sai runda ba, kowa yana iya zama burin jerar layya munan ga namu al'ada.
To sai dai sannu a hankali sauyin zamani ya sa a yanzu ana samun wasu da suka soma karkata daga wannan al'ada da aka gada kaka da kakanni, inda suke sare naman layyarsu tun yana ɗanye su aika gida. Amma da yawa masu ra'ayin 'yan mazan jiya na kallon wannan a matsayin rowa, inda har ma suke ganin a maimakon a baiwa mutum tsokan naman layya ɗanye guda ɗaya jal, sai a bashi wanda aka gasa, wato dai daga buhu sai tukunya, a baki kawai zai saka an wutar da shi dafawa. Kamar yadda Faruku Abubakar ya bayyana min.
Muna kira ne tare. Muna bankare dabba mu gasa. In muka gasa ta, ya Allah shi in ta kwana da sahe sai mu ɗauko mu kira makwabta wayanda yan uwa wayanda a kusa wayanda irin ba su yi ba hakan ga. Sai mu kira su mu zo mu raba.
Shi ma me ya ji hankali ko kuke yin wannan al'ada ta tare ne a maimakon ku sarrafa naman ku ɗanye tun ranar da kuka yanka dabba?
Abin da ja hankalinmu ga muna yin tarenin nama muna gasa shi ya yi daɗi in za ka mutum sadaka ta yi misali da ka ba shi ci ɗaya zai yi. Saɓanin a ce ma ka ɗauko nama ɗanye, in ka ba mutum nama ɗanye jangon mata ma ka ba shi don sai ya dawo zuwa gyara ne, amma wanga da an baka ci kawai za ka yi.
Akwai wata al'ada da na lura da cewa ku Sakkwata kuna yi, ita ce bayan kun gasa dabbar nan da kuke kira tare ni, ba a cin nama a ran nan sai an kwana ɗaya. Ko me ke jin hankalin kuke yin wannan?
To abin da samu ka yi ne haka, misali yanzu kaga da mun zo an ka feɗe dabba za mu ɗo kayan cikin ta mu kai gida a soya. In mun ka zo duk ko wani ɗan kuɗi haka ji ko wani abu za ka ci wannan soyayya. Sai a bari da wannan tare nan sai sahiya ta waye, in sahiya ta waye ta waye ya kame ya he daɗi sai mu zo mu yanyanka shi mu raba.
In an yanka dabba an cire 'yan ciki, an zo kuma an raba naman da fatar wanda gashi nan kamar da kuna gasa shi ana kiran shi tare ni. Shin kamar nau'i nawa kuke sarrafa naman layi?
To muna sarrafa nau'in naman nan kusan sarrafa su uku. Kaga dai wayancan yan kayan ciki da an ka soya, kaga su da ba an ka soya su. To sannan ga wanga tare ne da an ka to mun ka gyara shi mun ka gasa shi, ba mun gasa shi sannan kuma mun ka zo mun ka raba shi da kwana. To sai kuma ba kayi da ƙafafuwa. Idan mun ka ba kai da ƙafafu su kuma za mu zo a babbake su a gyara sai a yi bandatai sai a ɗan ɗo wani lokaci irin bayan kwana 3 haka ko 5 bayan kila nama wanda aka gare ka ya ƙare. Kana jin kwaɗai kaga ɗauko wannan kawai za a sake dafa shi kuma daban a yi langabu ne a gyara shi ko kuma a yi farfesu ne a gyara shi sai a kuma ci abinka. To kaga muna sarrafa nama so uku, akwai gashi, akwai suya, kuma akwai dahuwa.
Na'am. Ko za ka iya mana bayanin yadda wannan al'ada da kuka gada kaka da kakanni ta samu asali?
To al'adar ga da mun gada mu gaskiya mun tashi mun ga ana ta kuma mun fahimci gaskiya al'ada ta mai kyau. Kuma mu ba za mu yadda ita ba, kuma haɗin ɗayan mu insha Allah mun san cewa ba za su yadda ita ba.
Yanzu ga shirin na ga mutane da yawa sun taru sun kewaye naman nan da kuke gashi. Kamar 'yan uwa ne sukan taru ko kuma makwabta ne da abokan arziki?
To wallahi wasu akwai 'yan uwa kuma akwai makwabta kuma akwai abokan arziki. Kaga abokinka za ku zauna in an ka zo an ka bankare nama an ka zo kamin a gasa za ku ɗauko abinci ku zauna ku ci, a yi hire-hire a ɗaya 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 nishaɗi gida an daɗe ba haɗu ba. An haɗu haka sai a ɗan gaggaisa, bayan an gaggaisa da shi kenan sai a ci gaba da naman ke kan kila ma an soya nama gida irin haka zaman gada kun kai na yanzu zaman gada kaga mun yi nan kaga za a ɗan ɗo mana wannan soya nama mu ɗan fara ɗan taɓawa.
Amma kuma akwai masu ra'ayin cewa sarrafa naman ɗanyensa ya fi tsafta da hutar da mai layya. Kazalika ko ba ga tsarin irin na sarrafa nama zuwa rukuni uku da sauƙaƙa wanda aka ba sadakar naman layyar. An lura cewa duk lokacin da ake wannan al'ada ta gastare ne, yan uwa da makwabta kan taru wuri ɗaya a ci abinci a kuma yi aiki tare, abinda ake ganin wata hikima ce ta riƙe ɗorewar zumunta. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, daga Sokoto, Najeriya.
To gaida Zubairu da wannan rahoto na musamman da ya haɗa mana, yanzu kuma ga wannan.
Labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne, muna tare da ku. Idan kuma a shafukan sada zumunta ne, za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, da fatan kuma za.